Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku kutsa mu je ashabuhu Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Gafara nan ranar a yau kawai ta maza ce, duk abin da ya zo lahira kawai zai zarce. Shugaba bai je ba amma fashi ya amince. Shi ya ce a yi yaƙin da an yi sai an dace, kai da jin haka ka san akwai maza a gabanka. Mustapha labbaika, mai mabambantan mazaje muna gaishe ka. Wahidun ahadun na kira ka ce ka ji ni, duk abin da nake so ka ban ka ƙara bani, godiya na taho in yi ma ka sa a rako ni, da duk abin da halitta za ta yi tsamta jiyo ni, in ziga tagun wanda sun ka burge gwaninka. Jarumin farko a Sadiku na gaishe ka, dukiya da jiki rai kace da shi na baka, ɗan ƙuhafa a ran badarwa ya ce ya matso ka. Ka shige shemar shugaba kana yi zamanka, ko kuda sayyidina Abubakar ya banka. Kai maza Umar ga Aliyu na gaishe ku, maza gaban maza kawai annabi ne ya baku, har kiyama kuma babu wanda za ya cin muku. Sayyidina Usman sai fa an fake da bazarku, sannu haske bi jarumin mutanen Makka. Mai gidana ba zan wuce ba zan gaishe ka, zamanin nan dai sidi ba maza a gabanka, ka'ida ne kuma sai namiji yake iya binka. Dan a yau ne ba mai yaƙin da ya kai naka, ka dasa wa zuciya annabi kuma ta ɗauka.
Kai tsaya dakata auta, ni ma na hanga na yi ziga ga mai kadarin da ya fi ƙarfin ƙirga. Wasu na zaga kana jan zuga, shiga a lafiyarka babban oga. Suna tasu annabi na taka, suna gaba kana gaba. Ba su san kai ko ba ta tasa kake ba, na ƙure nazari na ganai katari, da wanda a yau da shi annabin mu ke yin fahari, wato Sharifi ɗan Muhammadin Rasulullahi.
Assalamu alaika karmun shaja'ullahi, da sallama nake nufo ka ya ƙawiyullahi, kwaran kwatsar Allah karkashe su jindillahi, ba maza bayan naka sidi buɗunullahi, dai gamun yau daular kowa ta zama taka.
Haka kake manzon Allah, kayi shirin ga kada fawa, wa katarar ka gashi kayi tsayawa, sun tari rundunar da ba a taɓawa, shine jarumin da ba a karawa, sun ɗauko damin da ba saukewa, kai mutuna da wanda bai waigawa, wanda idan sahabu sun yi gazawa, sai su riƙe shi sansani na fakewa, sai mai kal'aya da mashi marwa, du mu fake ga garkuwa ta fakewa, wato Muhammadin Rasulullahi.
Mustapha labbaika, mai mabambantan mazaje muna gaishe ka. Na fada huɗu ‘yan uwa ku ban kunnen ku, sai ku gane ashe an dafa kawai an baku, so nake ku riƙe har ku sa cikin bakin ku. Dusa habban nan ko ba bauta sun fi ku, ga gudunmawar su ɗan uwa ka nunan naka. Mai mabambantan mazaje muna gaishe ka. Su 3,000 ne kacal Allah sa kun ji ni, ga sahabban da yawa 3,000 yayi nuni, 300,000 suka tunkara ba wani rauni. Kai da kaga zubin su ka san kawai ba raini, ya kake tuna wannan aiki a tunaninka? Mai mabambantan mazaje muna gaishe ka. Mutum 3,000 da 300,000 zan furta, ga fitar nan an hau layi da farar tuta. Shugaba ya ce da Zaidu fara ɗaukar tuta. Ni na san du ya ce za a yi da kuma nagarta, kai shahada za kai Jafar shi zai ɗauka. Mai mabambantan mazaje muna gaishe ka. Dan tsaya daga nan ka ji wai wane ne Zaidu, namiji ɗan namiji kawai wannan shi ne Zaidu. Shi akan zuri'arsu kawai ba mata Zaidu. Shi fa ne ɗan soyayya ko sa maza gudu, in yana yaƙi komai yayi tula shakka. Mustapha labbaika, mai mabambantan mazaje muna gaishe ka. Zaidu ya kwanta Jafar kuma ya ɗau tuta. Allah sarki Jafar kuma ya fa fusata, wan fa sayyidina Aliyu ne kadda kumanta.
Farko ya yanka.
Mustapha Labbaika, mai mabambantan mazaje muna gaishe ka.
Ya shahada ɗan Rawaha ya ɗau tuta, ta ɓace tutar ma fa sai da ƙyar aka ganta, kai rago baya suna wai ko kun manta. Ɗan Rawaha ya ce me zance da Abul Binta, salon yaƙin canza shi aka yi wani aka ɗauka.
Mai mabambantan mazaje muna gaishe ka.
Sha'irin annabi ne ku tuno ɗan Rawaha, Abdullah ake kiran shi ko ɗan Rawaha, gashi mai kaifin tunani na ɗai a fasaha. Su suke sa harshe su waƙe inna Allaha wa mala'ikatahu annabi du an baka.
Mai mabambantan mazaje muna gaishe ka.
Abdullah na ɗa an yi wa fati, amma fa ku sani kan ya wuce ya fai saiti. Take Sidi ya miƙe na Rabbu mai kyan zati, yana gida yake faɗin nawan sun yi wa fati, yanzu yaƙin na hannuna ni zan ɗauka.
La ilaha illallahu Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Abin aiwa hidindimu, mai toshe rigingimu, mai hanin fitintunu, mai gida ga sanannu, mai kyau na ɗabi'u, ka kawar da bala'u, mai fararen yatsu, gatan rantsatsu, shugaban nutsatsu, mai kintsa watsatsu, ka girmi daɗaɗɗu, sutura ga haɗaɗɗu, mai buɗe kullallu, ka kashe shagalallu, mai ciro matsalallu, maƙiyanka wahalallu ne su Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mai mabambantan mazaje muna gaishe ka.
Sai ma'aiki ya ce suna cikin aljanna, an cirewa Jafar hannu Rabbu ya jona, fuka-fukai Rabbu ya yi mai a cikin aljanna. Duk suna shanawa abun fakar da ka tona, ko fakai ne ka bi annabinmu sai an baka.
Mustapha Labbaika, mai mabambantan mazaje muna gaishe ka.
Kan ku ce me ga wani zartan a fagen yaƙi, banda yaƙi shi daman ma ba shi da aiki, jarumi mai manyan ido na Rabbu sadauki, gashi jibgegen ƙato sannan kuma madaki, sannu zakin Mahmudu na biyun sunanka.
Mustapha Labbaika, mai mabambantan mazaje muna gaishe ka.
Zakin Allah dole in tsaya in ziga ka, in ka fara kai ba ci ba sha sunanka, ko sahabban ma yaya suka iya sun bi ka. Ba ka rarrashi ko tuno maza a gabanka, Khalid bin Walid an buga da kai an barka.
Mai mabambantan mazaje muna gaishe ka.
Salam sai gaba za mu ji wane ne Khalid, ainihin sunan shine Khalid bin Walid, kuma aboki ne gun Miqdadu bin Aswad. Sai cikin tauɗin labbai ka kawai dai kankar, zan faɗa mana waye Khalid ya suka doka.
Mai mabambantan mazaje muna gaishe ka.
Rabbuna Allahu ka dawwamar wa manzan Allah, kai salati adadin yawan tunani Allah, kamar yawan dukkanin farin ciki ya Allah. Sadadu masu farin ciki da manzan Allah, kan zuwan ilimi shugaba ya san manufarka.
Mai mabambantan mazaje muna gaishe ka.
Annabin da ya san baɗini ya san sararinka, wanda sansa kawai shi kaɗai ka kau da fushinka. Dubu wayarka ilahu sai da shi aka san ka, shi yake gane sautukanka ko ku amanka, shi ya yi wa yawa yawa shi ya sa aka bi ka.
Mustapha Labbaika, mai mabambantan mazaje muna gaishe ka.